والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب العصر والزمان وبعد. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To ba abun magana, an ce a yi haƙuri a gabatar da shi hakan. Makon da ya gabata mun yi karatu ne cikin fasali na shafi na 54, fasali na 4, الفصل الرابع، القلب مثال قبة لها أبواب. Wato fasali na huɗu wanda ya magana akan misalin zuciya, cewa kamar wani gini ne ko wani gida ne wanda ke da ƙofofi da ake shigo masa, ko ake iya kawo shigo da wasu abubuwa cikinsa ta wayannan ƙofofi ɗin. To ya yi bayanai daban-daban ko ya kawo misalai daban-daban. Bayan batun gida mai ƙofofi, ya yi magana ruwa, tafkin ruwa wanda yake da wasu idon ruwa da suke shigo masa. A lokacin kamar a nan farfajiya na sami tafki haka, sai kuma ce ga wani hanyar ruwa daga can tudu ne yana gangarowa, wani daga can yana gangarowa, wani daga nan yana gangarowa. Ya ce to kowanne kuma yana kawo irin nasa shirgi ne a cikin zuwa wannan tafki. Shi tafki yana zaune a wuri ɗaya, amma kuma abubuwa sababbi masu kyau da marasa kyau suna shigo masa. Ya kuma ba da wani misali, ya ce ko kuma madubi wanda za ka zo ka kafa shi, sai kuma suwar su riƙa wucewa ta gabansa. To kowanne yana ba da suran kowanne, wanda yake zaune a can gefe zai ga irin abubuwan da ke wucewa daga madubi ɗin. To da ire-iren wannan misalai ɗin wanda yake nuna cewa ita zuciya wata aba ce wanda ababe masu kyau na shigo mata, ababe mummuna na shigo mata. Saboda haka shi mutum shi ne moderator, ma'ana shi ne mai daidaitawa, ko shi ne mai ba da dama ma abubuwa masu kyau su shigo, ya hana abubuwa marasa kyau shigowa, ko kuma shi ne mai ba da dama ma abubuwa marasa kyau su shigo, ya toshe kuma masu kyau su shigo. To haka ya buga misali da ita zuciya, cewa ita a ɗabi'anta aba ce wanda take abin lafiya ƙalau, wato ba ta da matsala kan kanta. Amma yanzu ya danganta ne, ko matsayinta ya danganta ne da menene yanzu ya shigo mata. To ya ce abubuwan da ke shigo wannan ana kiransu hawatir, ko kuma kana iya cewa sun rabu kashi biyu. Akwai abubuwan da ta hanyar hawasul hams na mutum suke shigo ma zuciya, kamar abin da mutum ya kalla na da tasiri akan zuciyarsa, abin da mutum ya ji na da tasiri akan zuciyarsa, abin da mutum ya taɓa da hannunsa na da tasiri akan zuciyarsa, inda ya kai kafafuwansa na da, ko kafafuwansa suka kai shi na da tasiri akan zuciyarsa, abin da ya ɗanɗana da harshensa na da tasiri akan zuciyarsa, abin da ya shiga cikin cikinsa na da tasiri. Wannan abin da zahirin gangan jikin mutum kenan suke aikawa, sakonnin da suke aikawa ma zuciyarsa kenan. Sannan kuma akwai abin da shi ko abubuwan da ba ta hanyar gangan jikin mutum suke shigowa ma shi mutum ba, ta hanyar tunaninsa ne. Wani shi ake kira hawatir, ta hanyar batininsa. Mutum ne shi kaɗansa zai zauna sai ya ma kansa tunanin wani abu, sai to ya kamata yau ɗin nan fa in je in zalunci wani. Shikenan, daga samun wannan abin nan khatir ɗin a cikin abin nan tunaninsa ko zuciyarsa, shikenan yanzu sai magana ɗaura niyya. Aka ɗaura niyya sai a sami azama, aka sami azama kuma sai aikata abin aiki. To shi ne ya yi magana duka da sassan zahirin jikin mutum da kuma sassan baɗininsa, wanda duk cikinsu suna taimakawa wurin wato kenan tabbatar da matsayin zuciya. To mun yi kaman abin nan kwanan daji ne. Yau za mu tashi a shafi ne na 55, inda yake cewa ƙalan Nabiyu sallallahu alaihi wa alihi. Mun gama a shafi na huɗu, mun gama wa'innan abin nan fakara guda uku ne. To a shafi na 12 yake cewa ƙalan Nabiyu sallallahu alaihi wa alihi, manzo mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, fil qalbi lummatani, lumma fil malak Lumma min al-malak i'ad bil khairi wa tasdiqun bil haqq, faman wajada zalika falyalam annahu min Allah falyahmidallah. Yake cewa ko kuma na biyu, wal matun min al adu i'adun bil shar wa takdhibun bil haqq wa nahyun anil khair, wa man wajada zalika falyata'awwadh min ash-shaytan, thumma tala ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Yake cewa zuciya tana da kamar masauki. Allumma yana cewa ma'anahu annuzul, yana zuciya kamar tana da masauki ko masaukaiya, ko inda take da abin take tsugunar da ko take zaunar da abubuwan da suka shigo mata. Tana da masaukaiya guda biyu. Lummatun minal malak, masauki na farko shi wannan tasirinsa na hannun mala'iki. I'adun bil khairi, kullun yana umurtan mutum, wannan masauki na umurtan mutum ne da aikata alkhairi. Wa tasdiqun bil haqq, yana kuma wato gaskata gaskiya. Duk sadda mutum ya ga wani abu na gaskiya sai ya tabbatar masa, ce masa wannan abu gaskiya ne, kai amfani da shi. Saboda haka faman waje da zalika, duk wanda ya samu irin wannan matsayi a zuciyarsa, fal ya'lam annahu min Allah, ya sani cewa wannan wato wani lutufi ne daga Allah ta'ala, fal yahmidallah, saboda haka sai ya gode ma Allah ta'ala. Idan ka ji zuciyanka kullum abin al'amura ne ko tana umurtanka da alkhairi ne, innan nafsa la'amaratun bisu, wannan ɗabi'atan nan kuma in an abin nan, in aka koma in aka kalli zuciya da ma'anar nafs kenan, hawan nafs, innan nafsa la'amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ita rai kullum tana umurtar mutum da aikata shari mummuna. To amma har ka ga ka sami akasin haka, wanda na da wuya samun akasin haka din abin nan cikin sauƙi, aiki sa'ayi ne mutum zai iya samu haka din, ya zama ne zuciyarsa tana umurtarsa ne da aikata alkhairi. To wanda ya samu wannan, fali hamidallah, ya ta godiya ma Allah. Batun godiya ma Allah nan shi ma yana da nasa tasiri, yana da nasa muhimmanci, saboda idan yanzu ka daina jin Allah ta'ala ne maka wannan muwafakan, to zaka koma kuma kana yabon kanka. Sai mu kenan mutane haka so rana takan lalace, baka san lokacin da rana dai shi kuma zai je tuba ya zama mutumin kirki. Saboda kan kai ka yanzu ka ganka kana aikata abu mai kyau, ka ganka sadin ba, to ka gode ma Allah, yanzu ne ma lokacin godiya. Cikin ziyarorin da aka kai wasu malam, mutum yake cewa sai mutane su yi ta koɗa mu, ya ce babu wani abin da mu za a koɗa mu haka. Ya ce duk abin da aka gani tare da mu daga Allah ta'ala ne, Allah ta'ala, yin Allah ta'ala ne, muwafaka ne. To wannan shine kololuwa na taslimi. Mutum ya daina jin tasirin kansa ya kuma na jin tasirin Allah madaukakin sarki. To fali hamidallah, sai bawa ya gode ma Allah ta'ala. Wa lummatun min al-aduwi i'adun bil sharri wa takdhibin bil haqq. Sai kuma ɗaya matsugunin wanda shi kuma daga shaidan ne, shine adu, abokin gaban mutum. I'adun bil shar, kullum yana umurtan ka ne, yana maka alkawari da aikata sharri. Wa takdhibin bil haqq, yana kuma saka kare ta gaskiya. Duk abin da ka gani na gaskiya sai ka karyata. Ka san da yawa mutane da suke abin nan, suke zama fajirai, ba wai ba su san gaskiya ba ne, suna sane. Mutum zai gani zai kuma tabbatar, amma dai sai ya ɗauka makansa ba zai karɓa ba, zai bi ba. Ina ne Allah ta'ala yake cewa zuciyansu tana tabbatar musu da haka, amma su kuma suna karyatawa, zulman wa uluwa. Mutum haka yake, zuciyar za ta gaya cewa wannan abu gaskiya ne, amma kuma shi sai ya abin sai ya zama kenan ya karyata. To wannan daga shedan ne. Kuma wa nahyi anil khairi, yana hani zuwa ga alkhairi. Wa man wajada zalika falyata'awwadh bi shaytan, wanda duk ya sami irin wannan yanayi a cikin zuciyarsa to ya nemi tsari daga shaytan. Kuma tala, sai Allah ta'ala ya karanta, sai manzo ya karanta wannan aya, ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Shi shaytan kullum yana muku wato kenan alkawari ne, ko kuma yana abu na muku gargaɗi da talauci, cewa to ku ji tsoron talauci, ku ji tsoron talauci.
Kar ka yadda ka zama abin matalauci. Alhali talauci ba abin tsoro ba ne ba. Ba abin tsoro ba ne ba. Bilhassali ma, akasin haka shi ne ya fi zama abin tsoro. Wadata ita ta fi zama abin tsoro. Na'am, ya danganta ga mutum. Wani shi yanzu dacewansa ko tabbatuwansa akan tafarki ya zama na bayi da dukiya a hannunsa. Amma in canji suna gittawa, to yanzu nan zai bar Allah, zai koma wani abu daban. Wani haka yake. Wani shi kuma talaucin ne bai ke tsoro. In dai akwai abin nan, yan canji da gitta ta hannunsa, to yanzu zaka gan shi wurin bin Allah sau da kafa. Talauci na faɗa bijiro masa, shi kenan sai ya koma ya zauna, duk sai ya kama gaba har da Allah ma. Kawai duk yanzu duk a rasa wanda, duk ga mutane suna walwala sai shi. Wai kuturu ne aka yi ruwa da daddare irin watan September nan, irin lokacin da ake iska din, daga ruwa kamar da bakin kwarya ga iska. Shine iska ya zo ya ɗauke jinkan bukkansa. Ruwa ya masa duka. Cikin dare ya kwana a abin da ruwa. Shi da asuba sai Allah da ya fito. Allahu akbar. Ce as-salatu khairun, ya ce a kiya fito sallah ne. Tunda waye za a je a yi wa sallah ba Allah ta'ala ba? To ai Allah ta'ala yana gani iska ya zo ya daga masa bukkansa. Ya ce a kiya fito a yi sallah ne. To kaga wani kenan. Wani shi wadata shi ne abu da samun wadatarsa shi ne bautawansa ba Allah ta'ala. Wani kuma talaucinsa shi ne bautawansa ba Allah ta'ala. Amma dai abin da aka sani a galabiya shi ne gaskiyar magana, to talauci mutum ba son ta yake ba, kuma lallai abin ita ne kuma take ɗan riƙe mutum akan tafarki. Wadata yanzu lallai zai abin da za ta kau da mutum, saboda mutum yanzu zai ci shi mawadaci ne. Amma in baka da shi to zaka koma zuwa ga Allah ta'ala da addu'o'i ko? Mutum zai koma zuwa ga Allah ta'ala. Ko kuma tana kan kanka zaka ga ka fili. Idan ka dan samu kanka cikin wasu yan tsarar abin da matsatsi, kai ne mafati ka dubi wannan addu'a na sai da kai ne abin na muju da'awa ka kullum addu'o'i maka mala. Amma da za mu da wala sai kai wata 2 baka sake duba littafin addu'ar ba. Sai can kuma aka sake yene sake canza ko sai mutum ya sake dawo. Sai ina mafati wanda ne. Sai a duba addu'o'in da aka yi aka samu walwala ne. To shi a shaidan ya'idukumul faqra. Shaidan kullum yana wa mutane abin nan gargaɗi da talauci cewa kenan ku ji tsoron talauci. To ba haka ba ne ba. Qala sallallahu alaihi wa alihi, manzo zara da miki na cewa qalbul mu'min bayna asbu'aini min asabi'ir Rahman yuqallibuhu kayfa yasha. Ya manzo yake cewa zuciyar mumini to tana tsakanin yatsun Allah madaukakin abin nan, madaukakin sarki guda biyu. Wannan a babin isti'ara. Tana tsakanin yatsun Allah ta'ala guda biyu, yuqallibu kayfa yasha, yana juya shi yanda ya so. Ya ce, kunna bihi an sur'ati takallub wal qudra ala tahrik wa taghyir bi istikharil qalbi, bi istikharil malak wa shaytan. An yi abin nan, an yi kinaya ma wannan saboda saurin jujjuya zuciya, abin nan, da ko saurin jujjuya da zuciya ke da shi, da kuma kudura na motsa wato kenan abin nan, ita zuciya ɗin, ta hanyar horewan shi shaidan, shi abin nan, mala'iki ɗin nan, wanda aka ce yake abin nan, umurtar mutum da aikata alkhairi, ko kuma shaidan, ta hanyar shaidan wanda yake kuma umurtar abin nan, mutum da aikata sharri. Yace fa innahuma musakharan bi qudratihi fi taqlibil qulub. Kama anna asabi'aka musakharatun laka fi taqlibil ajsam mathalan. Yace to wayannan abin halittu guda biyu, mala'iki da kuma shaidan, to an hore su ne aka kuma ba su kudura na jujjuya wato kenan a zuciyar bawa.
Kama anna asabi'aka, kamar yadda yatsunka, musakharatun laka, abin horewa ne a gare ka, fi taqlibil ajsam, wurin jujjuya abin gangan jikinka yanda kake so. To shi yasa aka ce zuciyan bawa tana nan ne tsakanin wato kenan abin iko na mala'iki ko kuma iko na shaidan. Wal qalbu bi asalil fitra salihun li qabuli atharil mala'ika wa li qabuli athari shaitan qabulan mutasawiya. Yace to wani abu game da zuciya shine tun asali ita zuciya, to asalin fitiranta, wato yadda Allah ta'ala halicce ta, salihun, zuciya salihi ne. Zuciya da Larabci namiji ne, alqalb, amma da Hausa ana cewa tunda ta kare da lamirin a, mace ce. Ko tunkiya, akuya, duk abubuwan da suka kare da a a a a a Hausa jinsin mace ne mafi yawa, ba duka ba. Abubuwan da suka kare da e, wato i kenan, ko a, to su kuma mazaje ne. Nan ne yan Kanawa suke abin nan, suke raina ma yan Bauchi Hausarsu. Yanzu ɗan Bauchi na ce wannan riga na ne, shi lafiya lafiya yake jin yayi Hausa, amma ya kamata a ce riga ta ce, saboda riga ta kare da e. To yaushe mutum zai tsaya da kiyaye wai da ka'idodi? Ina dai ka gane ake wannan riga na ne, kai kuma can ka je kai maganar nahawunka. To ta nan zuciya ta zama mace, zuciya mace ce, amma a Larabci alƙalb namiji da saboda ba ta kare da ta'un marbuta. To shi ne yake cewa ita zuciya asalinta salih, wato kenan abu ne wanda yake salihi, kuma salihanci na likabuli atharil mala'ika, yana karɓan athar na mala'iku, sannan kuma wa likabuli athari shaitan, yana karɓan athar na shaitan, yana karɓan tasirin mala'ikantaka, yana karɓan tasiri na shaidantaka. Duk shine duk dai kamar sharhi na abin da aka karanta baya. Duk abin da aka kawo masa, in alkhairi ne yakan karɓa, idan sharri ne yakan karɓa. To yanzu ya rage ma bawa, alkhairi zai kawo masa ko sharri, shine duk inda ake so a kawo mutum. Yanzu mene zaka riƙa kawo, zaka riƙa shigar ma zuciyarka? Shi yasa ake magana ayyukan alkhairi. Idan zai zama mutum yana karatun Qur'ani, yana azkar, yana abin nan, azuzuma, yana abin nan, salloli, duk ana magana na nafilfili. Yawwa, yana infaki, yana daidaita tsakanin mutane, yana kaza, yana kaza, yana ayyuka ne alkhairi. To duk wannan na tasiri a zuciyarsa, na tasiri, na tasiri, na tasiri. Idan kuma zai zama shi zai kulla rigima can, shi zai abin nan, zai yi zamba ma wannan, shi zai ha'inci wancan, shi zai haɗa annamimanci, shi zai abin nan, to shi ma yana tasiri. Idan zai zama da shi zai yi lafazi na munanan lafuza, ashariya ne, a'a, abin nan, alfasha ne, a'a, menene, to shi ma na tasiri akan zuciya, yana tasiri. To yanzu sai ya zamana wanda duk ya fi abin nan rinjaye, to shi ne zai zamo abin nan matsayi na wannan zuciya. Shi yasa yake cewa wannan karɓa to kabulan mutasawiya, yanda yake da ikon karɓan kyawun ayyuka, haka yake da ikon karɓan munanan ayyuka. Yanda yake da ikon karɓan munanan ayyuka, haka yake, ko kuma kace yanda yake shirye ya karɓi munanan ayyuka, haka yake shirye ya karɓi kyawawa. Yanda yake shirye ya karɓi kyawawa, haka yake shirye ya karɓi munana. Zuciya ke. To, wa innama yatarajjahu ahaduhuma alal akhari bittiba'il hawa wal akbab ala shahawati. Yace to idan ka ga yanzu, wato kenan munanan ayyuka sun yi tasiri ko sun yi galaba akan zuciyan bawa, ko a ce ɗayansu ya yi galaba akan ɗaya, to wannan yana faruwa da bittiba'il hawa, ta hanyar bin son rai, wal akbab ala shahawa, da kuma wato kenan kihuwa akan son rai, wato kenan mutum ya biye ma shahawarsa, wa bi mukhalafatihi ma, da kuma wato kenan saba musu. Fa mahama galaba alal qalbi dhikru dunya wa muqtadiyatil hawa, wajada shaytan Wajada shaytanu majalan fa wasawasa. Duk lokacin da aka sami wannan abin nan, muzamaha tsakani, kyawun ayyuka suna shigowa, munana na abin nan, munana na shigowa. To idan aka sami galaba na ambaton duniya, wato yanzu mutum ya zama da kenan duniya ne himmarsa, wa muqtadiyatil hawa, da kuma duk abin da zuciya ta hukunta masa shine abin da yake so. To yanzu idan wannan ne ya galaba, wajada shaidanu majalan, yanzu shaidan sai ya sami fada, sai ya sami wurin zama zuciyar bawa. Wasu wasa, sai ya riƙa masa wasu wasa, sai ya riƙa masa wasu wasa. Yanzu zai zama da kenan yanzu shi ya fi karkata zuwa ga wasu wasun shaidan. Kuma daga nan shi kenan shine hawatir da ake magana. Daga nan kuma sai ya zama na yanzu mutum ya tunani na aikata sharri sai ya riƙa bijiro masa zuciyarsa. Daga tunani sai kuma abin niyya, sai azama, sai aikatawa. Wa mahama in sarafa ila dhikrillahi irtahala shaytan wa dhaka majal wa aqbala al malak wa alhama. To ta ɗaya gefen kuma, idan aka sami insirafin bawa zuwa ga ambaton Allah ta'ala, yanzu ya zama da kenan ambaton Allah ta'ala ya sa a gabansa. To irtahala shaytan, yanzu shaytan sai ya zama da kenan ya yi hijira, sai ya kaura daga wannan zuciyar da zai sami wurin zama din. Wa zaka majaluhu, sai yanzu wurin zamansa sai ya masa kunci. Duk wanda wurin zamansa ya masa kunci, ya zai yi? Ficewa zai yi. Duk inda abin nan kaga wanda zaka zauna maka kunci, to ficewa zaka yi. To sai shaidan ya fita. Shaidan na fita, wa aqbala al malaku wa alhama, yanzu sai mala'iki wanda ke abin nan umurta mutum da aikata alkhairi da kuma karɓa masa gaskiya da mene da mene da mene, to kuma sai ya zo mai gurbin shaidan. Wa alhama, sai ya riƙa ilhama wa ko bawa na ayyukan alkhairi, ya riƙa masa ilhama: kai baka ganin wani na yana fi cikin yanayi sosai na abin nan, ka kai masa dan gudunmawa mana. Ko daban da yanzu ne da rayuwa ta zama abin da ta zama. Kuma wannan wata ya ma fi gaskiyar magana ya fi salloli da azuzuma da sauransu. Taimakon mutum ba kawai kai yana da abin nan, kimansa ba kaɗan ba ne ba, kimansa ba kaɗan ba ne ba. To kaga sai kaga aiki ne kaɗan za ka yi, sai zama da kenan Allah ta'ala ya abin nan, ya gadar maka da abin nan, mala'iki ya zama shi ne mai abin nan, mai sarrafa abin nan zuciyarka. Ya ce fattaridu baina jundayil mala'ika wa shaitan fi marikatil qalb da'imun ila an yanfataha alqalbu li ahdihim. Yace wannan kokawa tsakanin rundunonin shaidan da rundunonin abin nan, rundunonin mala'ika ɗin nan, to da'iman ne shi, kullum yi ake ta yi kullum. Mun ce shi mutum shine saha ne, shine saha ma'araka ne, shine dandalin da ake wannan abin nan. Kamar yanzu a ce nan filin ƙwallo ne, to sa'an nan abin nan team A da team B sun zo suna buga ƙwallo. To kaga dole dan aka tashi ɗaya team zai ci ɗaya team, amma ina aka taru aka yi wannan kokawa ko aka yi wannan fafatawa? A wannan filin ƙwallon. To shi mutum shine filin ƙwallon. Idan misali baka son team A a matsayinka da filin ƙwallo, baka son team A ya yi nasara, to tun farko ba za ka ba shi dama su zo su yi ƙwallo, ya kira team B su zo su yi ƙwallo ba. Kai abin nan ɗinka team B ne misali, side ɗinka. To shi kenan, team A kuma yana so ya nuna galabarsa kan team B. Ka ce a ni dai ba a nan ba. To shi kenan ba za a yi wannan. Amma ka ba da dama aka zo aka fafata, to kuma wala ma da ɗan goyon bayan ka wurin ɗayan yi galaba kan ɗayan, to shi kenan. Kaga yanzu ba za ka zargi kowa ba kenan. To ya ce wannan ma'araka kullum ne nana tsakanin rundunar shaidan da rundunar gaban Allah ta'ala. Ila an yanfati halqalbu li ahadihima, za su yi ta wannan ma'araka har sai lokacin da zuciya ta buɗe zuwa ga ɗayansu, ma'ana yanzu ɗayansu ya nasara kai ya galaba kan ɗan uwansa ke. Kullum ma'araka din ake, kullum ana ta ma'araka ne.
Saboda haka fayaskunu wala yastawhisha wa yakunu ijtiyazu thani ihtilasan. Yace to in aka sami wannan ma'araka ɗaya ya galaba kan abu akan ɗaya, to yanzu ɗayan duk wanda ya galaba fa yaskunu, sai ya zauna kenan a wannan dandali ko yawa idan ne wurin zaman zuciyan bawa, dama wurin da ake ta wannan abin. Fa yaskunu sai zamana kenan ya zauna, wala yastawhisha, yanzu zai zamana kenan bai fama da wani kewa, yanzu alhamdulillah hani amare ya samu wurin zama, sai ya abin nan, sai ya zauna wurin. Wa yakunu ijtiyazu sani ihtilasan, yanzu ƙoƙarin ketawan ɗayan ya shigo wurin yanzu zai zama hasara ne ko ba zai samu damar yin wannan, saboda wani ya riga ya yi babake da ya kame wurin. Idan shaidan ne ya zo yi babake da ya kame wurin, yanzu shigowan abin da mala'ikin rama zai yi wuya. Idan mala'ikin rama ne zai yi babake da ya samu wurin zama, yanzu shigowar shaidan zai yi wuya. Amma duk ya danganta ga daman da mutum ya bayar, saboda shi kamar da aka ce imani yana raguwa yana karuwa, haka aka ce ko? Al'iman yazdad wa yanqus. Ta yaya yake karuwa? Ta hanyar aikata kyawun ayyuka. Ta yaya yake raguwa? Ta aikata akasin kyawun ayyuka, mara ayyuka. So da haka ko da mutum yanzu ya ji shi lafiya lafiya, alhamdulillah, yanzu zuciyarsa ta zama musta'idda na aikata alkhairi. To kar ya yadda ma kansa. Kar ya yadda ma kansa, to yanzu kuma an sami sai a dan huta. A to lokacin hutu kuma lokacin ne shaidan ne zai shigo. Lokacin da kace yanzu zaka huta, komai kankanta lokacin, to a lokacin ne. Ai shi yasa ake magana akan dawwama kan ayyuka, har ma ruwa ake cewa dawwama akan aiki kaɗan yafi wato kenan lafto abin nan, taro ayyuka masu yawa. Ka yi can kuma sai ka je ka abin nan, ka gaza ka sake can kuma a sake lafto wasu a gaza a sake. Amma in ka riƙe kaɗan to zaka ga kullum kana karuwa ne. Kana karuwa ne. Saboda haka babu ranar hutu a abin a wurin mutum. Wasu surori can, wasu surori masu kama da juna da zaka suna magana akan mutum. To shi mutum to kullum yana cikin abin wahala ne, yana cikin faɗi tashi ne. To haka ne, ana magana ne da mutum ana babu ranar hutu. Kana cewa zaka hutan, to yanzu kuma lokaci ne su kuma abin shi kuma shaidan zai zo. Yace kana Allah ta'ala game da wani salata Allah ta'ala yake cewa innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru wa idza hum mubsirun. Da gaske ne, saboda shi shaidan ba zai tafi tun yanzu ka kai wani matsayi yanzu sai a ce kuma shaidan a yanzu shaidan ya ɗebe zama da a yanzu ne ma yake zuwa, yanzu ne yake zuwa inda kake, fara da zai bar har zuwa karɓar rai, gaske har zuwa karɓar rai yana, saboda shi ba zai ɗebe zamani ba, zai ga abu. To saboda haka bayan Allah ma masu takawa, innal ladina takaw, daidai da bayan Allah masu takawa, shaidan yakan je ya shafe su. Idza masahum shaytan, idan shaidan ya shafe su, suna nan lafiya lafiya, suna abin, suna kan abin bautawa Allah ta'ala. To shikenan sai abin, sai shaidan ya zo ya shafe, sai fisga na shaidan, tunda mutum ba masumi ba ne, masumi shi ma shaidan ba zai zo inda yake, saboda ƙarfin imanin su ya wuce shaidan ya zo. Ba wai abin nan takwinin su ne aka yi su haka shaidan ba zai zo da suke ba, amma ƙarfin imanin su ne ya wuce shaidan ya zo inda su. To amma duk wani wanda yake ba su ba, shaidan yana da abin nan, yana da dama ya zo inda yake. Saboda haka nan ladina takaw, su bayan Allah masu takawa, idza masahum shaytan, idza masahum ta'ifun min ash-shaytan, lokacin da wata runduna na shaidan ta shafe su, tazakkaru, maza maza suna da Allah ta'ala. Asa tunawa da Allah ta'ala shine istighfari. Sai su tuna da Allah ta'ala, shikenan kuma sai su abin fa idza hum mubsirun, sai idan da su guda shi fa da shaidan da ke ƙoƙarin yayi wasa da shi, sha da shaidan da ke ƙoƙarin wasa da fuskokin kuma suna da yawa. Ta yi yanzu misali kana zaune kake kana jin kai abin nan matsatsen mutum ne, kammalallen mutum ne, compose ana nan kawai sai wani ya zo ya takale ka, ta inda ya san ya takale ka ranka zai ɓaci. To idan baka yi amfani da wannan abu ire-ire wannan ayoyi ba, to sai ma kai ma sai ka abu na ka haza.
Can kawai sai ka ji ta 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 ana dudu dudu, sai an gama. To wai ma da waye ne ake faɗa da dudu? Shaiɗan ya shigo kenan. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifatun min ash-shaytani tadhakkaru. To su waɗannan abin da masu takawa, idan wata runduna na shaiɗan ta shafe su, to sukan tuna Allah ne nan da nan. Sai a istighfar, subhanallah, ai tasbihi da istighfar, subhanallah, subhanallah. Fa idza hum mubsirun. Sai zamana kenan yanzu abin nan, idanunansu sai su buɗe. Amma idanuna na zukata ake nufi. Yawa, sai zamana yanzu sun dawo cikin hayyacinsu. To dama dai shaiɗan, shi yasa ake cewa idan mutum yana tsaye sai aka zo aka ɓata masa rai. Wannan misali da ta gefe ɗaya kawai muke bayarwa. Aka ce idan kana tsaye sai aka zo aka ɓata maka rai, to kar ka tanka komi, sai ka samu wuri ka zauna. Idan ka sami wuri ka zauna, sai da aka ci gaba da maka haka, to ka ɗan kishingiɗa. In dai ba shaiɗan ɗin na ainihin abin nan ya isa shaiɗan ba ne, to zai tun sadda ka zauna ma zai abin nan, zai haƙura. To in ya ƙi, in ka kwanta ka kishingiɗa, to yanzu ka ya sa ai ba shi da kake ba, baka da shirin ayi abin nan, ransa da martani, to shike zai tafi. Ko kuma aka ce to sai ka tashi ka je ka yi alwala. To shikenan, zuwa nan ruwan sanyin nan da ka abin nan zuba a jikinka, ko ma ka ɗan ɗauki ruwa ka sha, saboda zuciya tafasa take. Ai asalin ɓacin rai jini ne. Ba zuciya mutum kara mutum kan ɓaci ba, to ai zuciya ne take abin nan. Ita kuma ita take sarrafa jini. To sai ya zama da jini yanzu abin nan ya tafasa, kuma a tafashensa ɗin za ta yi ta tura shi ko ta ina. Shi yasa da zarar mutum ransa ya ɓaci, zai ga idanuna sun yi ja. To da yanzu an tura jini zuwa ido fiye da capacity-nsa. Yanzu sai ga idanuna sun yi ja, jan abu da ja ɗin, jajatansa dai sanadiyan jinin da yanzu ya abin nan daga zuciyanka. To can kuma daga jini ya fito kan ido ɗin, to can kuma sai ka ga rufewa sosai wannan. Ya fito ya makance. Alabashi duk sai an gama abin da za a yi kuma, in saran mutum kisa ne, in menene, sai an gama kuma ka zo ka zauna idanuna suka buɗe kuma, to sai mutum ya fara kuma abin nan, ya regretting. Amma ba haka ba, komai za ka yi, za ka abin nan, za ka iya ɗauka ka ga ka kai wa mutum. To ta wannan janibi kenan. Akwai janibobi daban-daban wanda yake kenan shaiɗan zai bijiro maka, sai ya zamana kenan ka abin nan, ka kauce masa. To na taɓa ba mu wani labari a nan ko wani ƙasan Farisa, wani ɗalibin ilimi wanda a irin hauzatul ilmiya ɗin nan yana karatunsa cikin dare, yana ta kan bitan karatun da aka yi da rana. Dare ya raba, can sai ji ana buga ƙofar, ana kwankwasa ƙofar gidansa, ƙofar ɗakinsa. Sai ya buɗe, sai ya ga wani budurwa ce tsakiyar wannan dare. Sai take ce masa abin, ya ba ta mafaka, ya ba ta mafaka. Sai ya buɗe ɗaki, sai ta zo ta zauna. Ya ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Za a halaka ta, ta guje ma halaka ne daga gidansu." Ya tambaye ta, ta ba shi labari ita wace ce, daga ina take, duk take ta gaya masa. Ita dai ta abin nan ne, ta guje ne ma halaka. To shi ne sai ya ba ta kwana, ya ba ta ɗaki ta kwana. To shi yana ta karatunsa, can cikin dare sai shaiɗan sai ya zo ya ce masa, kaga dai ɗalibi ne salihin bawa, sai shaiɗan ya zo ya ce masa, "To kai yanzu kana zaune ga abin nan, ba mata kake da ita ba, ga budurwa kusa da kai." To na san yadda zan yi maganin shaiɗan. Akwai fitila irin kamar aci balbal ɗin nan. Yawa, sai ya je sai ya sa yatsansa a wuta. Yatsa ta ƙone da ya ji zafi, sai ce, "To idan za ki jure wannan wuta," to ai ka san da zuciyarsa yake magana. Zuciyar da kike umurta ne yanzu in aikata wannan aiki, in za ki jure wannan wutan nan, to je ki aikata wannan aiki. Sai ya ba. Ita yarinya ce tana, in ya sa yatsa sai ƙonawa sosai, sai ciwu haka ɗin nan. Yatsan ta ƙone, sai ta ji abu na kaurin ƙonewar yatsa haka. Haka ya ringa har gari ya waye. Yatsa ta ƙone. Shi ne da safe sai yarinya take tambayar sa, "Me ya faru ne kan na ji da dare Wani irin kauri nake ji kuma sai in ji abin nan, wannan wuta ya ce, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji. Ta ce, to yanzu zan baka labari na, ni yar sarkin gari kaza ne, za a mini aure ne da wani wanda ba na so. Shi ne na fito cikin daren nan ban san inda za ni ba, kada in je in fada ma wata dabban daji ko wani abu, shi yasa na ga abin buka nan na zo na shiga ciki. Shi ne ta ce masa, yanzu ka zo mu je wurin mahaifina. Sai ta ɗauko suka je wurin mahaifina. Suna ganin ta suka tashi suka rungume, dama sun an kwana ana neman ta, yar sarki ba. To shi ne sai ta ce, to yaya muka gan ku gobe har sun yi ca za a abin nan, za a kama a ga yadda ake neman za a yi mata aure, kuma gashi ta zo da wani saurayi. Ai ka san za a ce to dama wannan ne ya hure miki kunne, aka za su abin nan, dogare za su kama shi. Sai ta ce a ku dakata. Ta ce wa mahaifinta, kaji, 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 kaji. Sarki ya girgiza kai, ya ce, ya yi masa godiya, ya ce ba yarinya ne, yanzu to menene shawaranki, me ya sharhinki akan shi wannan mutum? Ta ce yanzu ni maganar rigima aure ya kare, na samu mijinta, shi nake so a yi mana aure.
صلوات على محمد وعلى
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Shi ma wannan malamai suna cewa yana ƙarƙashin faɗin Amirul Muminina, duk abin da kaga ka same shi ta hanyar haramun, da zaka yi haƙuri zai zama ka ta hanyar halal. Shi ma wata ran ne ya zo a Kufa, ya ba da, ya zo abin nan, ya zo da abin hawansa, lokacin sallah ya yi, sai ya sami wani mutum a wajen masallaci, riƙe mini wannan abin abin hawan da zan shiga yin sallah. Ko da shiga masallaci ya sallah ya fito, sai ya zama na akwai kaya haka akan abin nan, akan abin hawan da ya bari. Sai ya zo abin nan, babu wance ba ko sirri ne ko wani abu ne mai kyau dai. Shi wanda ya bashi ajiyan ya ɗauka har ya je kasuwa ya je ya sayar. Shi kenan Amirul Mu'minin sai ya shiga kasuwa, ya je neman wannan siddin don ya dawo ya samu abin hawansa. Sai ya je ga wannan siddin, sai ya tambayi mutum ya ce, nawa wannan siddi? Sai ya gaya ma kuɗin. Sai ya ce, amma ina ka samu? Ce lai ɗazun nan wani ya kami ni shi. Ya ce ko zan sai tun da ya ga sana'a ta kenan. Ya ce Allah sarki, to nawa za ka sai da min? Sai ya gaya masa. Amirul Mu'minin fidda kuɗi ya saya. Sai ya ce kaga wannan? Ya ce masa, ya ce to nawa ne. Ya ce abin da na kulla zuciya na shine na fito zan ba da bani da abin da zan biya wanda na bashi gadi, zan bashi wannan abin siddi ne ko siddi ko wani kaya haka. Ya ce ni zan bashi kyauta ne, amma yanzu gashi ya same shi ta hanyar haramu, da ya haƙura da ya abin da nafsin abin da ya same shi ta hanyar halal, wala Allah ma da zai je ya sayar, tun da sayarwa ne a natsaye kayansa kuɗin ma zai fi haka. Shi da sai ya karanta wani hadisi ya ce abin da mutum ya samu ta hanyar haramun, da ya yi haƙuri zai same shi ta hanyar halas. In ka ga mutum ya tara, ko da misali kamar kamfanin Dangoten nan ne misali, sai ya zama ta hanyar haramun da duk ka tara, to da ka yi haƙuri sai ka tara wannan ta hanyar halas. Sai haƙuri ne kawai ke da wuya a wurin bawa. Insha Allah, sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد
وآل محمد.
Ma tashi karo na gaba kan fasalul khamis, fasali na biyar mai magana kan makaidul shaitan. Fasali mai magana akan kaidi na shaitan.